Fulde Gombe ta yi laga-laga da Ramadan Booth bayan da ya zagi Ali Nuhu, bana ya yi magana akan Malam Nura Hussein. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo na wata 'yar masana'antar TikTok mai suna Fulde Gombe ta fito a yau, inda ta fito a fusace take magana akan kalaman da Ramadan Booth ya yi a hirar da aka gudanar da shi a shekaran jiya. Duk wanda fa bai san me ke faruwa ba, to bari mu ɗan ƙara muku fashin baƙi. Ramadan Booth dai ya je ana hira da shi ne, inda ya yi wasu manya-manyan kalamai, inda har ta kai ta kawo yake magana akan cewar fa shi yanzu gaskiyar magana Ali Nuhu ba mai gidansa ba ne, abokin aikinsa ne cewarsa. To akan hakan ne dai Fulde Gombe ta fito ta yi laga-laga da shi, inda take magana akan cewar fa gaskiya wannan abu da ya yi ba shi da kunya, domin kuwa fa Ali Nuhu inda hali fa ko kuma dai inda mutunci, Ali Nuhu fa babansa ne a Kano, domin kuwa duk fim ɗin da Ali Nuhu zai fa sai ya saka shi a ciki, cewar ta. Sannan ta ƙara magana akan cewar tun suna yara fa Ali Nuhu yake fim, don haka wani ɗan 20 ko 2000 ba zai zo ya ɗaga mata yatsa ta bar shi ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Sai an magana ku ce wai mutum ya fiye shishigi, mutum yana shiga harkan da bai shafe shi ba. Wannan harkan ya shafe ni, wannan harkan ya shafe ni. Tun muna yara sarki yake harkan fim. Ashe kuwa duk wanda ya taso a yanzu, kai tun daɗin ma, wallahi sarki ubangidansa ne. Kawai kai Ramadan Booth, a zo ɗan jarida ya kafe ma kyamara ya dinga saka maka magana a baki, ka dinga sauwa layi. Kun san idon mutane a kanmu yake, kunnuwan mutane a buɗe yake, ƙiris suke jira. Kullum a zage muke. Babu garin Allahn da zai waye rana ya fito ya faɗi ba a zagi 'yan fim ba, ko mace ko namiji. Kai ka isa ma ka ce wai sarki ba uban gidanka ba ne? Ai kai ka san ganganci ne. In akwai wani abin da ya haɗa ku, wannan daban ne, amma ba yanda za a yi ɗan jarida ba a cikin harkar masana'antar Kannywood yake ba, don wani abu ya haɗa ka da sarki kawai ka fito ka zo ka samu ɗan jarida ka sauke takaicinka a kansa. Shi kuma ɗan jarida ya zo yana ta sa maka magana a baki ka ɗauka. Ai wallahi ko a gidan giya akwai babba. Sarki mai Kannywood ake gaya maka. Kama daga kan yaro wanda bai wuce shekara 30 ba zuwa ya sama, wallahi a nan ya zo ya samu sarki, kuma dole sai ya risina. Wallahi dan ko adawa zaki ita ce sarki. Wallahi tallahi ko a gidan giya akwai babba. Kai kai kaɗan ka fito ka ce sarki ba uban gidanka ba ne, wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ƙaryanka ta sha ƙarya. In akwai wani case ɗin da ya haɗa ku daban, case ɗin ku ya haɗa ku daban, amma ba za ka zo gaban ɗan jarida da bai san lokacin da sarki ya gama fafutukan neman matsayin da yake ciki ba, ya zo ya saka maka kyamara a kanka, he ka ce kai baƙon kyamara. A zo a dasa maka kyamara ka dinga barin zance, ka ce wannan, ka ce wancan, kai ba mace ba. Idan mu mata an zarge mu da mu bamu da kamun kai, bamu da hankali, muna zuwa yan jarida suna sa mana magana a baki, kai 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 mace ne? Kana da mace, kana da 'ya'ya, har yanzu baka fi ƙarfin wani ɗan jarida ya sa ka a gaba ya maka titsile bai sa maka magana a baki, sai an magana ku ce kukin girma. Wallahi tallahi sai yanzu nake gane gaskiyan daraktoci da furodusosi wanda ba sa son sa mutane yanzu a harkan fim ɗinsu, saboda sun san idan suka maka ciki, suka maka goyo, suka baka ci, suka baka sha, ka zama mutum, ka saka rigan da duk inda ka je kana da wannan alfarman harkan fim ɗin, sai ka zo ka musu butulci. Wallahi ko ni ne yanzu ake harkan fim ba a saka ni ba, ba zan ga laifin producer ko kuma wani director ba, saboda an san halin mu mu yan adam butulci ne a cikin cikin mu kaman bala'i. Sai an gama mana sutura, an gama dawowa da mu mutane, muke zuwa muke nuna kanmu mu ƴan wa'yansu jajaye ne, saboda mun je mu matsayin da a da ba mu isa mu je wannan matsayin ba, kuma waɗanda muka zo dai muka raina a bayan su suke ɗaukar mu suke kai mu wannan matsayin. Ramadan Booth, ka gyara kalamanka, ka gyara kalamanka. Babu ɗan adam inda a gidan duniya ba a jikin wani yake jingina ya tashi ya zama mutum ba. Baka faɗo daga sama ka tsinci kanka a matsayin da kake nan ba, wallahi a jikin wani ka jingina. Babu wanda ya tashi shi kaɗai a rayuwarsa bai jingina da wani ba. Wallahi kowa a jikin wani yake jingina kafin ya zama wani. Ka gyara kalamunka. Don haka ka zo, ko kana so sai an yi tonan silili, sai an ɗago abubuwan baya?
Yanzu kai a cikin yaran Ali Nuhu ma akwai wanda ma Ali Nuhu yake sakaltawa, yake shagwabawa irin ka? Kai ka isa ma ka ce sarki ba uban gidanka bane? Haka ya ɗauka ka gidi gidi ya zindima ka a cikin alaka, ya baka kuma role mai kyau wanda ko Ahmad ɗansa kan kat iya abin da zai iya masa kenan. Kawai ba ma son gaskiya. Yanzu kai in kuɗi ma aka baka ka fito ka ce Ali Nuhu ba uban gidanka bane, wallahi wallahi in ni ne kai, in kuɗin ma aka ɗauko aka bani, wallahi sai na je na gaya wa sarkin. Zan ce to an bani kuɗi, an ce in zo in ƙaryata a idon duniya.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Bana ya yi magana akan Malam Nura Hussein bayan bullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne ke trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Bana, wanda aka fi sani da Umar Bana, ya fito a yau inda ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda yake magana akan abokin aikinsa kuma dai shahararre a masana'antar TikTok wanda yake yawan fitowa a malami, wato Malam Nura Hussein. Inda dai duk wanda bai san me yake faruwa ba, Malam Nura Hussein an hangi wani faifan bidiyo nashi wanda ya fito yake cewa gaskiya ya kamata shugaban ƙasa fa a cire wannan mukami da aka bawa Dauda Kahutu Rarara na doctor. To akan haka ne dai shi ma dai Bana ya fito yake goya masa baya, inda yake magana akan cewar gaskiya wannan abu da malam ya yi fa gaskiya ya faɗa, domin kuwa fa dama Dauda Kahutu Rarara bai cancanta ba. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ba wai doctorin degree ba. Kamata ya shi President Bola Tinubu ya duba irin gudunmawar da wannan bawan Allah yake bayarwa a ɓangaren adabi da ta zaburar da matasa, da gudunmawar da yake bayarwa a matsayin na ba shi da wani malami da koya masa wannan harka, ya tsaya ya ba shi ma wato national award da ake bayarwa. Kamata ya samu zabgegen titi a cikin garin Abuja ko Lagos ko a Kano ko a Jigawa ko a wata jiha daga jihohin Arewa a rubuta Dr. Abdullahi Adamu Kahutu Rarara. Wannan duk abu ne da yake da kyau.
A gaskiyar magana, Nura Hussein, wallahi ka ba mu mamaki, ka ba mu mamaki matuƙa. Wallahi ina respecting ɗinka. A cikin Kannywood, idan aka ce na cire mutum biyu zuwa uku, mutane masu addini, mutanen da suke da tsoron Allah, mutanen da suke tausayin talakawa, wallahi tallahi kana ciki. Amma a da, amma tun da na ci karo da wannan bidiyo naka, na yi mamaki, na rantse da Allah. To kai yanzu a kai ba kai muke kira ya sayyadi ba a Kannywood? Ya sayyadi fa muke ce ma. A to nan gaba ba zan sake ce ma ya sayyadi ba, sai dai na ce ya sai yadi. Eh, sai dai ya sai yadi. Dalili shine kai yanzu kake magana cewa wai zaburar da matasa. Kamar ya zaburar da matasa? Matasan da ake ta fama yanzu, ka je duka masu kidnapping ɗin nan, ka je Boko Haram, duk yawanci ba matasa ba ne? Ya akasarin su matasa ne. Sannan har kake cewa ya kamata wai Tinubu wai a rubuta sunan Rarara a titi ko a Abuja ko Kano ko Jigawa ko Lagos. Gwanda ma da kafa da can, dan da Maiduguri kace, da wallahi tallahi a nan zaka ga rigima, dan mu 'yan Maiduguri ba za mu lamunta da irin wannan haukan ba. Wallahi wannan hauka ne. Ne haka manyan mutane, manyan malamai da manyan mutane nawa suka rasu? Nawa? Sannan kuma manyan mutane da manyan malamai nawa wanda suka ba da gudunmawa suna raye? Duk baka ce a sa sunansu ba, sai Rarara. Rararan da kake magana, wace gudunmawa ya bayar? Ka gaya min. Tun da kake ka taba ganin Rarara ya fito ya ce ya yi kira ga gwamnati, ya ce ana kashe al'umma, ya ce ana tsadar rayuwa, abinci suna yana tsada, mutane suna kwana da yunwa? Ya taba fitowa ya ce yan kidnapping suna cin karensa ba babbaka? Ya taba fitowa ya ce yan Boko Haram suna kaza? Ka taba ji? Amma sai dai ya fito ya yi waƙa ya nuna muna godiya, ana karkashe mu ko kai musi ko ana karkashe mu, yana fitowa yana waƙa yana cewa muna godiya. Wannan mutumin shi kake goya a baya saboda wani self interest ɗinka. Kai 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 kai, ni wallahi wannan rayuwa tana bani tsoro, wallahi tallahi. Wai yanzu shikenan babu mutumin kirki ne jama'a? Mutanen da kake musu ganin mutane ne na Allah masu addini, su ma yanzu gaba ɗaya kuɗi ya rinjaye su, ba sa tsoron Allah.
To masu sauraron mu, anan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanin su. Kun ga dai yadda Fulde Gombe ta yi laga-laga da Ramadan Booth bayan da ya zagi Ali Nuhu. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Fulde Gombe, inda ta fito fa a yau ta saki wani faifan bidiyo a shafin ta na sada zumunta, inda take bayyana ra'ayoyinta ko kuma dai take jan kunne ga Ramadan Booth da ya fito fa ya janye kalamansa akan maganganun da ya yi akan shugabansa ko kuma dai shugaban 'yan Kannywood gaba ɗaya, wato Ali Nuhu, inda dai kowa dai ya sani Ali Nuhu shahararren ɗan masana'antar TikTok ne wanda kuma ya daɗe yana yi. To amma fa yanzu an samu faifan bidiyon Ramadan Booth wanda ya fito inda ake hira da shi, inda yake magana akan cewa shi fa yanzu Ali Nuhu ba mai gidansa bane, kawai dai ya ɗauke shi ne a matsayin abokin aiki. To akan haka ne dai Fulde ta fito take ta alawadai da shi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Faɗa mana su a comment section. Sannan kun ga yanda Bana shi ma ya yi magana akan Malam Nura Hussein, inda yake magana akan cewar gaskiya ne maganar da Malam Nura Hussein ya yi, domin kuwa da Rarara bai cancanta a bashi mukami ba na dakto. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,